Bidiyon mu na yau, kamar yadda kuka gani, zai bayani ne akan wasu application da za su taimaka wa mutanen mu a wannan hali da duniya take ciki da wannan abin da ya faru na wannan cuta. Abin da yasa ba za mu kama sunan wannan cuta ba, YouTube za su iya bata wannan bidiyon, sannan kuma muna so saƙon ya isar wa al'ummar mu don ya taimake su baki ɗaya. Bidiyon yau zai matuƙar taimakon kowane ɗan adam a wannan halin da ake ciki. Don haka idan Allah ya baka damar ganin wannan bidiyon, muna roƙonka da ka danna wannan alamar da kuke gani ta like, domin za ta taimaka ya isar wa al'umma da yawa ko ba kai ba. Idan ka danna, kamar ka yi taimako ne. Da haka muna roƙon ku don Allah ku taimaka mana da isar da wannan sako. Bidiyon yau zai dan iya yin tsawo, muna roƙon ko da ya tsawo mutum ya daure ya kalle shi har ƙarshe, saboda za mu yi bayanin application ne da yawa wanda za su taimaki ɗan adam su kuma kare shi daga wannan cuta. Yawancin application ɗin da za mu yi bayanin su a wannan bidiyon, insha Allahu za mu bar muku link ɗin su a ƙasa gun description, don haka za ku iya danna gun description, za ku gan su, sai ku yi amfani da su. Assalamu alaikum rahmatullah yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a yau a wani sabon bidiyo. Ni ne naku Mubarak Musa. Ga wanda ba sa bibiya ta Instagram, wannan shine Instagram ita, za ku iya bibiya ta a cikin sa domin irin aiko min da tambaya ko wani abu makamancin haka. Saboda YouTube sun hana ambatar sunan wannan cutar da za mu yi bayanin ta a yau, don haka za mu sa mata suna cutar A. Yanzu haka adadin waɗanda suka kamu da wannan cuta ta A a wannan zamani da muke ciki ya kai kimanin mutum 250,000, wato kwata miliyon. Waɗanda kuma ta kashe daga cikin ƙasashen da suka kamu da wannan cuta ya kai adadin mutum 10,000. A yanzu haka ƙasashen nahiyar Turai su ne ƙasashen da suke a kan gaba wajen yaduwar wannan cuta, wato cutar A, ta yadda sama da mutum 100,000 suka kamu a ƙasashen nahiyar Turai. Har yanzu dai cikin ikon Allah ƙasashenmu na Afirka su ne a kan baya wajen kamuwa da wannan cuta, ma'ana su ne suke da ƙarancin waɗanda suka kamu da wannan cuta a ƙasashen duniya baki ɗaya. Don haka da yawa daga cikin ƙasashen duniya suke sanya dokoki don kare waɗanda suka kamu da irin wannan cuta ko kuma rigakafi ga waɗanda Allah ya sa ba su kamu da wannan cuta ba. Daga cikin dokokin da ƙasashen suke sawa da yawan su akwai hana taruwar jama'a, ma'ana duk da jama'a za su taru, irin masallaci, filin ƙwallo ko wani abu makamancin haka, ƙasashe da yawa sun kulle, da makarantu. Sannan doka ta biyu kuma, duk wani babban waje da zai iya tara al'umma a rufe shi, irin mall, supermarket, wasu manyan kasuwanni ko kuma irin gun gyming da sauran abubuwa makamantan haka. Doka ta ƙarshe, wadda ita ce za ta ɗan fi damun mutane, shine wasu da yawa daga cikin ƙasashe sun sanya cewa dole mutum ya lizumci zaman gida, ma'ana ba fita ba wani abu makamancin haka. Da yawa daga cikin al'ummar mu ayyukan su ya ba su damar suna taharruk. Misali, mutum zaka ga cewa watakila ayyukansa na zirga-zirga ne, ko direban mota ne, ko wani abu makamancin haka, to yakan samu damar yin zirga-zirga ko wani abu makamancin haka. Ko kuma matashi ne, da yamma yana fita filin ƙwallo ya training, don haka yana motsa jikinsa, zaka ga cewa mutum yana rayuwarsa cikin kwanciyar hankali. Amma yanzu kasantuwar an samu matsala ta zaman gida, watakila hakan ya yi wa mutane tasiri tun daga kan jikinsu da kuma ruhinsu da wani abu makamancin haka, saboda wani bai saba wajen shekara 10 bai saba zama a gida na kwana 3 haka ba abin da yake ba, bai fita aiki ba, wani jikinsa ma baya iya ɗauka, wani kuma abu makamancin haka. Don haka muka kawo muku waɗannan application na yau da za su taimaka muku wajen ku rage damuwar da take damun ku a gida, wanda hakan zai taimaka muku matuƙa har mutum ya gama bin dokar gwamnati ba tare da ya samu matsala ba. Abu na farko da za mu yi bayani game da abin da ya shafi dokar zaman gida, mun sani cewa mutumin da bai saba zama a gida ba ko kuma bai saba zama gu ɗaya ba, ya zauna waje ɗaya, abin da yake fara damunsa shine yanda yanayin jikinsa yake canjawa. Wani kaga yayi kiba, wani kuma yayi nauyi, wani ga baki ɗaya irin zaman ya sa ya wannan, ko kuma wani yana yawan zuwa gun training, gun gyming ko gun gudu ko filin ƙwallo ya training, amma yanzu an tsayar, to don haka ga baki ɗaya abin zai dan bashi damu. To shi yasa muka kawo muku wasu application da amfanin su shine za su taimake ka wajen za su na baka training na gyming wanda za ka na iya yin sa a gida ko da ba kayan ɗaga ƙarfe ko na abu makamancin haka, domin ka kula da lafiyarka, sannan kuma hakan bai ma zaman gidan bai ma tasiri a irin rayuwar da kake ba. Waɗannan applications suna da yawa. Idan muka shiga Google Play kamar yadda kuke gani, muka rubuta Leap Fitness Group, za ku gansu kamar yadda kuke gani, ga suna. Mun yi searching application da yawa za su bayyana, tun daga kan wanda yake so ya samu kwanji na nan ko kuma irin na ciki ko kuma kula da cinya, misali training na mata, tun daga kan mata masu ciki da kuma 'yan mata da sauran abubuwa makamantan haka, saboda kowa ya kula da jikinsa da kuma lafiyarsa. Application din suna da matuƙar yawa, ga sunan. Don haka zaka zaɓi me kake so ka kula da shi. Watakila wani so yake irin ya yi training mawa kirjinsa, zaka ga akwai application da yake ba da training din da in ka bi su.
Za su baka wannan, wanda yawancin waɗannan abubuwan, idan waɗanda suka saba zuwa gun gyming, idan suka je, za su ga likita ne guda yake zuwa a bashi dama yana yi wa mutane bayani, sannan suna biyan sa kuɗi. Kowanne in ya je zai zaɓi likitan da zai na mar bayani, sannan yana biyan sa kuɗi. Amma a wayannan application ɗin za ku same su kyauta, duk da cewa za ana ɗan sako muku talla, amma za ku na haƙuri. Abu na biyu da za mu yi bayani shine kasantuwar yadda yanzu mutane da yawa an kulle wajaje da yawa, sannan gwamnati ta rufe hanyoyi da abubuwa da yawa. Watakila a ƙasashenmu kamar Najeriya ko Nijar ba a gama rufewa ba, amma da yawa daga cikin Hausawanmu da suke zaune a wasu ƙasashen, misali irin Saudiya, Libya, Italiya da sauran wasu ƙasashen, za su ga cewa gwamnati ta rufe komai da yawa. To misali akwai abubuwa na larura, misali yanzu mu ɗauka kamar irin saran maciji, ƙonewar wuta ko waye. To abubuwa da yawa za su iya faruwa da mutum wanda kan ka samu direba ma da zai kai ka, ko kuma ka nemo wani abu, saboda komai a rufe yake, watakila abin ya yi tasiri. To yanzu akwai application da za mu muku bayani shine, misali yanzu idan mutum ya shiga Google Play zai ga wannan application da aka rubuta First Aid, ko kuma mutum zai searching First Aid. Idan mutum ya searching First Aid, ga application nan da yawa za ku gani kamar haka. Dukansu suna koya wa mutum yadda zai kare, ko kuma in ce taimakon gaggawa, wanda da Turanci suna ce mar First Aid. Shine misali idan muka shiga, amma mu za mu zaɓi wannan application din na farko, saboda idan kuka duba rating ɗinsa 4.6, sannan kuma in kuka duba za ku ga mutane sama da 5,000 sun ɗauko shi. Akwai application da yawa, za ka iya zaɓar wanda ya maka, amma mu za mu gwada muku da wannan na farko. Idan ka shiga kamar yadda kuke gani, za ku ga gashi nan ya ba ku dama da hotuna na abubuwa wanda ko da mutum bai iya Turanci ba, za ku ga ga hoton maciji, hoton kuna, hoton kaza. To duk irin kalar abin da ya dan faru da kai, mutum zai iya shiga sannan ya danna, zai ga misali ya maganin yake. Watakila za ku iya ganin rubutun da Turanci. Kamar yadda kuka sani, akwai Google Translate, don haka mutum zai iya copy din rubutun sai ya kai shi Google Translate, zai fassara masa da Hausa, zai gane me ake nufi, sai ya amfani da abu. Abu na uku, misali kasantuwar wannan dokar ta sa ina ga har kusan Najeriya ma yanzu haka an rufe makarantu, don haka ɗalibai ba su da damar haɗuwa a makaranta su tattauna wani abu na ilimi ko wani abu makamancin haka. To idan kuna da wani abu da ya taso mai matuƙar muhimmanci, kuna so ku tattauna, za ku iya tura files ko bidiyo ko wani abu makamancin haka na ilimi ko waye. Akwai application da yawa da ake amfani da su. Wasu suna amfani da WhatsApp, za su haɗa group, amma application ɗin da zai fi taimaka muku wajen yin wannan abin shine application ɗin Telegram. Kamar yadda kuke gani, application ɗin Telegram application ne da yanzu duniya tana amfani da shi. Wasu ku sun san shi, wasu kuma san shi ba. Chatting da shi a ɓangaren ilimi kamar ya fi WhatsApp. Kuma da yawa daga cikin mutanen yanzu idan suna wani abu mai matuƙar muhimmanci, ba sa so a san suna online a WhatsApp. Na haka idan kana online zaka ji kunyar mutane suna ma sako baka maida ba. To zaka iya tafiya Telegram, ku buɗe channel ko group, ku yi amfani da shi. Zai baka dama duk girman file ka tura shi, duk girman bidiyo a Telegram ana tura shi, sannan kuma baya rage mar irin HD ɗinsa ko wani abu makamancin haka. Amma kuma idan su kuke ku yi abu mai matuƙar irin amfani babba, akwai application ɗin da ya fi Telegram wanda duka ya fi su, shine Slack. Slack application ne da aka kawo shi zai taimaka wa al'umma wajen misali abin da ya shafi kamar taro, misali meeting ko na makamancin haka. Idan abin ya shafi za ku yi kamar group video, misali ku yi bidiyo kowa yana ganin juna, kuna magana, wannan yana sauraron magana wannan, kamar video call za mu iya cewa. Sannan kuma daɗin Slack, wani zai ce a aiko a WhatsApp ana video call, za mu iya haɗa mutum hudu. Ba wannan ba. Shi misali Slack zai baka dama kana nuna wa mutane fuskar kwamfutar ka ko fuskar wayar ka. Misali yanzu akwai wani file a cikin wayar ka, kana so ka nuna wa mutane shi, to a kiran da kuke za ka na iya nuna wa mutane wannan bayanin. An yi shi ne don 'yan makaranta, sannan kuma zai taimaka sosai ya ƙara wa mutane sauƙaƙa abubuwa makamantan haka. Gashi nan za ku shiga Google Play shi ma kamar yadda kuke gani, za ku rubuta Slack, zai bayyana, sannan za ku yi downloading ɗinsa. Akwai na waya, akwai na kwamfuta, duk wanda kake so za ka iya amfani da shi. Sannan kuma kana iya amfani da na kwamfuta, shi kuma ɗan uwanka yana amfani da na waya, sannan kuma ka ɗauko shi. Abu na huɗu da za mu yi bayani shine ɓangaren abin da ya shafi kamar malamin makaranta ko kuma shugaba a ma'aikata. Misali idan kai malamin makaranta ne, kana so kai wa ɗalibinka wani sharhi a kwamfuta ko na makamancin haka, akwai babban application da yawa da suke wannan abubuwan, amma ni application ɗin da zan faɗa mana a nan yau shine application ɗin Loom. Application ɗin Loom da na kuɗi ne, amma bayan zuwan wannan cuta ta a cikin ikon Allah, maimakon su ƙara tsada saboda kasuwar su ta zo, amma sai suka bar wa ɗalibai da malamai.
Shi a matsayin free. Yanzu idan kai malami ne, zaka iya amfani da shi a matsayin free. Zaka shiga application din Loom, zaka yi setting komai kamar yadda ake setting na Facebook ko kuma WhatsApp, kamar yadda ake buɗe account. Bayan ka buɗe account, zai zama na cewa kana zaune a gida, ɗalibin ka yana kallon ka, zaka iya fara mar bayani. Hatta fuskar kwamfutar ka zaka na iya nuna mar, kana mar bayanin komai a ciki, yadda zai iya gani komai kamar kana gabansa kana mar karatu. Sannan idan kai shugaba ne a wani kamfani ko kuma a wata ma'aikata, kana so ka tara ma'aikatanka ku yi meeting, sannan ka musu bayanin wani abu, to cikin ikon Allah kai tsaye zaka iya amfani da wannan application na Loom. Za ga suna kallon ka live, kana musu bayanin komai. Kowa yana gidansa amma ya buɗe, kuna bayani, sannan kuma kowa yana fahimtar kowa. Sannan idan akwai wani abu a kwamfutar ka kana so ka dan nuna musu, ko wani file kana so ka tura musu, kai tsaye Loom zai na nuna ma fuskar kwamfutar ka, sannan da kai kanka. Sannan kuma duk file ɗin da kake so ka tura musu, kana tura musu kai tsaye, zai je musu cikin ikon Allah kuma cikin sauƙi. Abu na biyar da za mu yi bayani shine abin da ya shafi, wannan zai iya shafar irin matasa, samari, ko kuma in ce har wasu daga cikin matan ma, amma dai abin da ya fi yawa a kai shine matasa. Yanzu da yawa daga cikin matasa za ka ga cewa wasu ba su da aure, wasu kuma suna da aure, wasu kuma irin sun rabu da matar. Zai kasance mutum yana rayuwa shi kaɗai, amma da ke ana fita ana siyan abinci, za ga in ya fita gun aiki yana siyan abinci yana ci. Wani kuma bayan ma ya zauna a ƙasarsa, don haka za ka ga irin siyan abinci yake yi. To amma kasantuwar yanzu an sa wa'annan dokoki na rashin fita, mutum ba zai iya siyan abinci ba da kuɗinsa, ma'ana ba zai iya fita irin cafeteria ko wani waje ya sai abinci ba, don haka sai dai ya dafa. To da yawa daga cikin mutanen mu, wasu matasa ba su iya dahuwar abinci ba. To yanzu akwai application da yawa da suke koya dahuwar abinci. Alhamdulillah, bayan na yi searching na tadda application wajen biyu na Hausa da suke koya dafa abinci. Kamar yadda kuka gani, wannan application ɗin idan mutum ya rubuta koyan girki zai bayyana masa, kamar yadda kuke gani a Google Play. Bayan ya bayyana wa mutum, zai downloading ɗinsa. Akwai na ɗaya, akwai na biyu. In ka bincika za ka samu wasu ma watakila. Sannan idan ya bayyana ma, za ka samu kala-kala abinci. Watakila ka samu abincin duk da ba da yawa bane a cikin application ɗin, amma zai nuna ma ga irin abubuwan da za ka saya. Misali yanzu idan ka ɗauki wannan, misali ka ɗauki wannan kamar yadda ake dafa shi, idan ka shiga za ka ga da farko sun kawo ma abubuwan da za ka saya, sannan daga ƙarshe yadda za ka yanka, da yaren ka na Hausa aka rubuta ma, za ka karanta, in ka gwada zai yi insha Allah. Idan kuma mutum yana jin Turanci ko kuma zai iya kwafar Turancin ya mai da shi Hausa, akwai application da yake koya dahuwar abinci wanda ya fi wannan na Hausan girma, amma idan yana jin Turanci shine application ɗin da ake cewa Tasty. Tasty, kamar yadda kuke gani gashi nan, idan ka shiga Google Play kai searching zai bayyana. Bayan ka yi downloading ɗinsa, kamar yadda kuke gani, cikinsa zai nuna maka kala-kala abinci da yawa. Bayan ka ga kala-kala abinci, za ka danna shi. Idan ka danna shi, zai na nuna ma hatta yanda ake murza fulawa ko na abu makamancin haka. Zai nuna ma yanda za ka yi ta bayan ka gama ta da yanda za ka yanka ta. In dai ka bi matakin da suka bi, zai koya ma yanda za ka dafa abincin, kuma in ka matakin abincin zai dafu kamar yanda yake a application din, sannan ka ci cikin kwanciyar hankali. Kamar yadda kuka gani, wannan shine ƙarshen bidiyon mu ne yau. Idan ya burge ku, don Allah kada ku manta da alamar danna like domin ya isar wa mutane da yawa. Anan nake ce muku assalamu alaikum, mun gode.